Zo kai Rarara, ba za ka taɓa yin imani ba wallahi. Har abada wallahi, baban Halifa Rarara, ba za ka yi imani ba. All what you after is money. You don't even care. Kai ba ruwanka in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Ka duba ɗan uwansa Bayarabe yana gaya mai gaskiya akan mulkin da yake fama da shi, ake fama da shi a Najeriya. Amma kai ko tunaninka ma bai kawo nan ba. Ya ma za a iya ci zaɓe sakan tenuwa
Jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Ibrahim Sinana, ya caccaki Rarara bisa waƙar da ya yi wa ɗan gidan Tinubu, Seyi Tinubu. Idan ba manta ba, Seyi Tinubu ya zo Kano a kwanakin baya, inda Rarara ya fille sabuwar waƙa ya yi wa ɗan gidan Tinubu waƙa ya yabe shi. A wannan karan kuwa, ɗaya daga cikin mawaƙan Yarbawa wanda ya yi suna a baya kan suka shugabanni. A wannan karan ma Idris Abdulkarim ya yi sabuwar waƙa wadda ya yi wa ɗan gidan Tinubu, Seyi Tinubu, da ya gaya wa babansa halin da ƙasa take ciki, wato waƙar mai suna Seyi Tell Your Papa. Wannan ita ce waƙar da Idris Abdulkarim ya yi a wannan karan, wadda mahukunta gwamnati suka hana sanya ta a gidajen rediyo da talabijin. Wannan waƙa dai tana nan tana tashe a kafafen sada zumunta. Wannan ne dalilin da ya sa Ibrahim Sinana ya fito ya caccaki mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa yadda yake nuna cewa Tinubu yana yin daidai akan duk al'amuransa da yake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hai. Arewa, arewa, arewa. Ikon Allah. Dan Allah ka ji wata waƙa da Idris Abdulkarim yayi. Yake nuna wa shugaban ƙasar Najeriya halin da Najeriya take ciki. Amma ka ji wannan mawaƙin na arewa, Rarara, ka ji shi kuma shi yin ma burge shi ma yi saboda ya zo kai Rarara, ba za ka taɓa yin imani ba wallahi. Har abada wallahi, baban Halifa Rarara, ba za ka yi imani ba. All what you after is money. You don't even care. Kai ba ruwanka in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Ka duba ɗan uwansa Bayarabe yana gaya mai gaskiya akan mulkin da yake fama da shi, ake fama da shi a Najeriya. Amma kai ko tunaninka ma bai kawo nan ba. Ya ma za a iya ci zaɓe sakan tenuwa kake yanzu? Saboda na ji wasu daga cikin 'yan barin nan ka suna sun yi farewa har sun farewa Bola Ahmed Tinubu campaign. Ai kyau. To haka fa muke fama fa arewacin Najeriya fa. Mu fa arewa fa, hisa nake gaya muku, ba mu da 'yan gwagwarmaya, saboda mu arewa kawai in jifa ya ƙwace daga kanka ya faɗa kan uban kowa, haka tsarin mu yake. Wallahi haka tsarin mu yake. In muna jin yunwa da mun samu abinci kawai ham ham, ba za mu yi tunanin muna da na baya ba, bari mu kai musu su fara ci. Babu da wannan imanin. Kawai duk ɓaɓatin da zaka ga mun fito muna yi kawai ya za mu gyara kanmu. Yanzu ka ji waƙar da Idris Abdulkarim ya wa Sheyi, ya ce "Sheyi tell your papa." Shi kuma ka saurari ta Rara, Sheyi muna godiya yake ko menene? Kai yake Rarara. Wallahi ba ƙaramin da iska ba ne wallahi. Rarara ba ƙaramin mugu ba ne kai wallahi tallahi. Ikon Allah. Ya kai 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 kai, rayuwa kenan. To Allah ka samu dace. Amma muna cikin wani hali arewacin Najeriya wallahi. Muna cikin wani hali wallahi. Arewa idan irin wannan rayuwa za mu tafi da ita, to billahi allazi la ilaha illa huwa, babu inda za mu je. Ka san ci gaba mai haƙa rijiya? To shi za mu ta yi. Muna daɗa zurfi, muna daɗa yin duhu. Domin wayewa ta mana ƙaranci a arewa. Saboda mu matsalar mu tamu ce kawai ta kanmu, ba ma hangen ya za a yi mu gyara alƙaryar mu, mu gyara society mu. Shine babban matsalar mu. Allah kiyaye. To Rarara mawaƙi ne kai, za ka fito da talent ɗinka wannan karin, kai ta kamfen ɗinka. Mu kuma za mu yi daidai gwargwado namu akan kwakwar da muke ci. Kowa ya fito ya nasa kamfen ɗin. Amma dai ka sani wannan karin Rarara, ka san inda zaka je kai kamfen. Billahi allazi la ilaha illa huwa, talaka a gwiwa suke, talakawa a gwiwa suke. Don wallahi tallahi wallahi da kai da jama'a ka da wa'annan masu kewaye da kai da kake ganin suna baka kariya.
Wallahi sai wata ran kun shiga lungun da za a bi ta tudu in bi ta kwari a haɗe a sama. Billahi lazi. Saboda Najeriya ana cikin musifa. Ko da ke kai baka santa ba, Allah ya tsallakar da kai. Allah ya tsallakar da kai, kafi ƙarfin ci, kafi ƙarfin sha, kafi ƙarfin fetur. Kana da yanda za ka yi, shi yasa baka jin tausayin talakawa. Eh, shugaban ƙasar Arewa, a tausaya mana. Shugaban ƙasar Arewa Rarara, a tausaya mana, a waiwayen mu. Mu ba buƙatar mu a ringa tara mu ana ba mu shinkafa ana ɗauka a waya muna, mu buƙatar mu ka fito kai mu gwagwarmaya da kai. Yes, a san cewa yes, kai ma ɗan arewan ne. Shine buƙatar mu. Ka san mu muka fito muna ma bidiyo, wasu tsirarin fitowa suke suna gaya mana magana suna zagin mu. To mu mun gaya musu, mu dai ba za mu zage ka ba Rarara, domin ni ba zan zage ka ba, domin gaskiya fi sabilillahi na more ka. Lokacin da nake na more ka, wallahi ba zan taɓa zagin ka ba, amma fa inda gaskiya ta zo sai na tsaga na faɗa ta. Wallahi. Kuma ko jiya ma na ma waya, na so ka ɗaga amma barka da sallah. To amma Allah ya sa baka ɗaga ba, daman na san ba ɗaga za ka yi ba, dan ni baka ɗaga wayata. To amma dai Rarara, dan Allah dan Annabi, wannan karan a san inda za a shiga a Najeriya lokacin campaign, dan muna ƙaunar ka wallahi. Muna ƙaunar ka, kakka tafi da waƙoƙin nan na Sheyi waye da waye da waye. Ka san irin bayanan da za ka yi wa talakawa. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, an kai gabar da 'yan arewa yanzu mu ba hankali ne da mu ba. Domin muna cikin wani hali, za mu iya cin uban kowa idan muka ga ba namu ba ne. Muna daɗa gaya muku. To Allah ya sa mu dace. Amma Idris Abdulkarim, kai kuma Ubangiji Allah ya shi ma albarka. Na san kana jin yare na Bahaushe, dan na san a Kano aka haife ka. To Allah ya ma albarka da wannan waƙar da kai ta Sheyi Tell Your Papa. Wallahi Allah ya ma albarka. Ya ma sani, amma dai a tunasar da shi, haka ake so a jajirce. Kaga da 'yan arewacin Najeriya muna da haɗin kai, da wannan waƙar ta Idris Abdulkarim ɗin nan, da duk wani wanda yake wannan harkar TikTok ko wannan dai manhaja, duk wata manhaja, in dai Bahaushe ne kai, ka ɗauke ta ka ringa sa ta a waya, mu ringa ɗaukar ta muna sa ta a wayar mu tana yawo duk duniya, ko ina da ina su shiga a cikin duniya, ba ma Najeriya ba. To amma ba za mu yi ba. Ka san mu da mun kawai mun riga mun zama yanzu abun mamaki, wani yaro ne na ga yayi bidiyo na buhu ina zazzaga kanka zabun gawayi yayi trending. To bari ka gani, bari ka ga abin takaici. Yanzu kuma za ka ga abin hauka, tunda yaron ya karɓi yayi trending, Allah ya sa ya mori abin da ya samu. Yanzu kuma za ka ga abin hauka, yanzu za ka ga an raja a kan wannan zazzaga buhun gawayin nan, kowa yanzu so yake trending zai ringa zazzaga wannan abin. Ka san mu ba mu iya cin kwan makauniya ba. Ba mu iya cin kwan makauniya ba. Yanzu shikenan abin zai zama ko ina. Abin da ya kamata a yi ba shi za a yi ba. Abin da ya kamata a yi ba shi za a yi ba. To Allah ya sa mu dace. Shi yasa nake gaya muku, in fa gwagwarmaya za a yi fa ba ta waya ake yin ta ba. Wallahi. Isa nake gaya muku kawai, in an jifa mu rayuwar mu dama in jifa ya ƙwace kan, ya faɗa, ya ƙwace daga kanka, to ya faɗa kan uban kowa. Haka tsarin mu yake. Kuma har yanzu mun kasa canja wannan tsarin. Sai mun canja wannan tsarin, sannan za mu ga ci gaban gwagwarmayar mu wallahi. Shi sa har gobe nake sarawa na Hajiya Naja'atu. Na yi bidiyo na yabe ta, wasu suna cewa ko ni wallahi tallahi ban taɓa ganin ta ba ma, amma ɗan Kano ne ni, amma da wayo na na san lokacin da siyasa ta aka je har gidanta aka kashe mijinta Dr. Bala Muhammad, aka ƙona gidan, aka ƙona shi ƙurmus. Mun san wannan lokacin wallahi. Kuma ni a lokacin ma ban ma san ita ce matarsa ba wallahi, sai daga baya. To kaga ita wannan tafi kowa sanin ma menene siyasa, menene gwagwarmayar siyasa. Amma ni wallahi 100% ni wannan matar jaruma ce, ni ita ce ma wannan dina wallahi. To an gwagwarmayar za a yi, to a nemo maza masu irin zuciyar Naja'atu, Dr. Bala Muhammad, Allah ya ji kansa. To sannan za mu san gwagwarmayar za a yi, ba gwagwarmayar waya kawai ita ce gwagwarmaya ba. Gwagwarmayar waya shirme ce. Yanzu har yanzu ka duba yarinyar na Hamdiya Sidi, An kulle ta yoyi shekara 2 saboda rashin imani irin na gwamnan Sokoto. To wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi lazi la, ko da yake sai a sakan bidiyo, zan yi bidiyo personal musamman akan gwamnan Sokoto. To anan ya kamata mu jihadi, anan ya kamata mu gwagwarmaya akan wannan yarinyar Naja. Wallahi kaga mutum biyun nan, mu gwagwarmaya akan su. Naja wai wannan akan wannan yarinyar Hamdiya, sorry, ba Naja'atu ba, Hajiya Naja ba, Hamdiya nake so in ce. An kulle ta Naja sai a shekara 2 a Sokoto. Sannan sai mu gwagwarmaya akan shugaban ƙasar Arewa, wato Rarara. Domin Rarara in ba gwagwarmaya muka yi akan sa ba, ya san cewa yes, mu waƙoƙin nan nasa na yabo da yake wa irin su Tinubu ba shi muke so ba. Har yanzu Rarara bai taya mu kuka a Arewa ba, har yanzu. Har yanzu. Tun ina kare shi, ina fitowa a faɗi magana, mu faɗi magana, mu faɗa, ana zagin mu, ana zagin mu. Ni da kaina na tsaya ne tunani na ga yes, Rarara har yanzu da sauransa. All what he need is money. Kuma ka samu kuɗin nan Rarara, ai ya kamata ka fito a gwagwarmayar nan da kai wallahi. Bidiyo na na biyu akan Hamdiya Sidi zan yi. Nagode jama'a, Allah ya sa mu dace.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.